Saboda haka ma'abuta gonan nan ana kira ashabul jannati. Ai Allah ya ba su ni'ima, ya ba su dukiya, amma kuma sai suka yi wasa da dukiyar, sannan Allah ya ba ya wannan ashabul janna. Malaman tafsiri sun ƙara wa juna ilimi akan su waye ne ashabul jannati. Kamar Ibn Kathir ya kawo bayanan malamai daban-daban.
Kafin ka shiga babban ƙasan Yaman, capital na Yaman ana kiran shi San'ana. San'an capital ne na ƙasan Yaman. Mil 6 kafin ainihin wannan gari na San'ana akwai wani ɗan kauye, ana kiran wannan kauye, wato ana kiran shi Alhardu. To ashabul jannati, mutanen aljanna, ashabul janna da Allah yake mana bayanin sa cikin Alkur'ani, suna zaune a cikin wannan gari ne. Abin da ke faruwa shine muna talhisi ne kamar yadda Ibn Kathir, mun da ke Ibn Kathir tafsirin sa, tunda tafsirin sa yardaje ne, kusan kowa ya san wannan tafsiri din. To yake cewa akwai akwal na malamai da yawa akan garuruwa din. Wasu an sun ce a'a, ba nan garin ba ne, a Habashi ne garin yake, wato a Habashi ne aka yi wannan gari, amma ba su ambaci sunan garin ba. Waɗanda suka ce a Yaman ne sai suka ambaci sunan garin, kuma suka ambaci kilomita 6 kafin ainihin babban birnin ƙasan Yaman ɗin. To ala ayi halin dai malaman tafsiri akwai ittifaki akan cewa su ashabul jannati ɗin asalin tarihinsu shine suna da ainihin uba, ‘ya'ya ne na wani mutum. Shi wannan mutumin mutumin kirki ne, salihin bawa, mutumin ƙwarai. Allah ya kaddare shi da dukiya, wato ma'ana yake da wannan gona. Gonan kuma gona ce ta inabi, ana shuka inabi kuma ana tana yin ‘ya'ya, kuma a samu a sayar har a samu abin da za a cin abinci da shi na kusan shekara guda. Saboda haka sai ya zamanto wannan bawan Allah sai ya ajiye wani ka'ida nashi. Me ya ka'ida shine duk lokacin da inabin nan ta nuna ta yi kyau, sai ya sa a sare ta. Idan aka sare, sai ya ɗibi gwargwadon abin da zai kai su, zai ciyar da su na shekara guda. Idan ya ɗiba sai ba ma iyalansa wannan. Sauran abin da ya rage kuma sai ya kira miskinai bayan Allah, mabukata, fakirai, miskinai, mabukata, sai ya ce to gashi nan ga rabonku, ku ɗiba ga baki ɗaya. Sai su ɗiba su yi. Kenan wannan gonan tashi yana amfani da ita na farko wurin ciyar da iyalansa, na biyu kuma ciyar da mutanen gari mabukata, sai ya ciyar da su. Wannan shine tsarin da ya gina ainihin malam kuna suka gina wannan ka'ida. Akan wannan ka'idan su ya gina ainihin abun nan nashi. Saboda haka ana nan ana nan sai Allah ya ɗauki ainihin wato ransa. Da Allah ya ɗauki ransa, da Allah ya ɗauki ransa, sai Allah ya jarabe shi da yara. Waɗannan yara kuma da son duniya, sai suka ce to gaskiya abin da baba ke yin nan, gaskiya mu ba za mu iya ba. Shi yasa kowane lokaci ka dinga addu'a Allah ya baka ‘ya'ya na ƙwarai, wanda idan ka bar duniya aikinka na alkhairi za su ci gaba da yin shi. Amma idan ka samu ‘ya'yan da aikinka na alkhairi in ka bar duniya ba za su yi ci gaba da aikin alkhairi ba, to Allah ya jarbe ka da ‘ya'ya, sai da ke ta roƙon Allah, Allah ya kawo maka saukin, ya kawo maka ainihin wato sauƙi cikin al'amura. Kuna ganin yadda yara suke yanzu. Kowane yaro babban burinsa shine ubansa ya mutu ya bar masa dukiya. Baya tunanin uban nasa nan ya wahala wurin wannan neman dukiyan, zufansa ne, gumin shi ne, ba ruwan shi da wannan. Abin da yake gabansa, ubansa ya mutu ya bar masa dukiya. Mafi yawa ‘ya'yan masu kuɗi, babban abokin gabansu a duniya shine ubansu.
Sai matansu, domin kullum da 'ya'yanka da matanka suna Allah Allah ka mutu ka bar duniya saboda dukiyar da ka bari. Akwai lokacin da uba ya wani yaro muka samu labarin shi, ya je ya samu ubansa, ya ce ma ubansa, "Baba, har yanzu ban san yawan abin da ke cikin account ɗinka ba, ni ban san account ɗinka ba." Sai uba ke tambayan ɗansa, "In ka san account ɗin, me za ka yi da shi?" Ya ce, A matsayinmu na masu gado, ai hakkinmu ne mu san me ke cikin account ɗinka." Shine uban ke ce masa, "Idan ina da rai dukiya na ne, sai ka jira sai na mutu." Yaro ya tashi yana fushi, yana cikin ɓacin rai, ɓacin rai da ubansa, saboda ya je ya tambayi ubansa, ubansa ya gaya masa gaskiya tsakani da Allah, shi wannan ba shi ne a gabansa ba. Haka yaran mu suke yanzu. Matanka, akwai masu kuɗin da sun kai matsayin da abincin gidansu ba su yi ci ba, sai ko su aika a siyo musu waina, ko a siyo musu abin kuli-kuli, ko a siyo musu wani abu daban a cikin mutane, a cikin kasuwa, a je inda talakawa suke a siyo musu a kawo musu. Kai, akwai mai kuɗin da abin da zai saya sai ya fita da kansa, zai je bakin hotel, ya tsaya bakin hotel, ya aika a siyo mashi ga flask ɗinsa, a siyo masa abinci a kawo a sa mashi a cikin mota. Saboda me? Saboda yana tsoron cin abincin gidansa, bai san menene matansa za ta samu a cikin wannan abincin ba. Akwai mutumin da ya ce ya yi shekara 15 bai cin abincin gidansa saboda rashin yarda. Akwai mutumin da a cikin gidansa kullum damuwansa shine yaya zai yi, ko iska ne ya kada mai ƙarfi ya kada, sai ga hankalinsa ya tashi, don yana tunanin cewa kila ɗansa ne ya kawo masa hari, yake son ya zo ya fasa kofan gida ya shiga, sannan kuma ya masa barna. Iyaye da yawa suna mutuwa, abin nan suna mutuwa lokacin su ma bai kai ba, saboda bakin ciki da tunani. Kowa a cikin gidansa bai da masoya sai 'yan kaɗan. Kowa a cikin tsakanin matansa da 'ya'yansa gabaki ɗaya suna Allah Allah yaushe ne zai bar duniya saboda abin da ya ajiye. Idan Allah ya jarabe ka da 'ya'yan da kullun tunaninsu me babansu zai bar musu, wato ba ƙaramin musiba ba ce. Saboda haka aikin alkhairin kamar ba za su yi ba. Na saurari wani malami kwanakin baya yana wa'azi, ce wani bawan Allah ne ya mutu ya bar duniya. Da ya mutu ya bar duniya, mai kuɗi ne, amma kuma akwai wani bashin da ya karba. Bashin ba wani bashi ne mai yawa ba, ya mallaki saboda miliyoyi, saboda miliyan 200 yake da shi. Amma sai aka gano cewa akwai wani bashin miliyan 5 da ya rage a gefe guda bai biya ba. Wanda yake da bashi ɗin ya zo ya ce, "Ina buƙatan ga takarda a rubuce, ga bashi nake bin babanku." Yara magada suka ta suka yi mitin, suka ce to wannan miliyan 5 ɗin idan aka cire zai kawo musu gibi, zai kawo musu gibi cikin ainihin dukiyan gado. Saboda haka wannan yarjejeniya da ya kawo tsakanin shi da ubansa ne, idan ya tashi gobe kiyama ya je ya kama ubansa, uban nasu a gaban Allah a yi shari'a, su wannan dukiyansu na gado ba su yadda ba, ba za ta ba ciki. Idan Allah ya jarabe ka da irin wayannan yara, ya za ka yi? Yaron da bai son ka kwanta cikin kabarinka cikin kwanciyar hankali, yaron da yake son a tada kai a ce ana bin ka bashi, amma babu abin da ya dame su. Aka ce shari'ar musulunci ne nuna cewa idan ana bin mutum bashi a cire. Suka ce su ba maganar musulunci suke yi ba, maganar zamani ne, dokan zamani kuma shikenan, su ba za su yi wannan aiki da wannan ba. Saboda haka ya jira idan ubansa ya rasu, shi ma ya rasu, ya can gaban Allah su sasanta tsakaninsu, amma maganan su cire kwabo ba za su samu gibi a cikin dukiyarsu. Wannan ba ƙaramin musiba ba ce.
Idan sun ce zamani ne, sai su faɗa a zamani a ina aka ce a ba su gado in ba a cikin Alƙur'ani suke cewa ba za su yi magana.
Allah ya saka da alkhairi. Muna hikayan abin da ya faru, abin da ya faru, kai kuma kana ba su ansa ne, ya kamata su yi binciken wannan ansa din su ji. Idan suna maganan gado ne, me yasa suka kawo maganan gado? Ya Allah ne ce kawo maganan gado. Yara ne ba su da kunya, yara ne ba su da mutunci. Yaro na bukatan ubansa. Duk yaron da yake bukatan ubansa ya mutu ya gado, ku zuba mashi ido ku ga me zai faru shi. Duk ɗan da ke Allah Allah ubansa ya mutu ya samu gado ko, to ku zuba ido ku ga me zai samu wannan yaron. Ina tabbatar duk matan da take Allah Allah mijinta ya mutu don saboda samu gado, akwai matan da ba su son mai gidansu, akwai 'ya'yan da ba su son iyayensu, amma kawai suna lallaba su ne saboda ya mutu. In ya mutu shikenan za a samu gado.
Haka rayuwar ta koma, rayuwa ta canza, komi gado kawai. Idan Allah ya jarabe ka da irin wayannan yara, to shikenan kuma Allah ya jarabe ka, sai dai haƙuri ko sai dai godiyan Allah. Waɗannan yara ashabul jannati, ashabul jannati, ubansu Allah ya gashi mutumin kirki, kuma mafi yawa abin yakan faru haka, kaga mutum bawan Allah nagari, Allah kuma sai ya bashi yara waɗanda su ba mutanen ƙwarai ba ne. Kaga mutum bawan Allah a zamanin shi yayi suna wurin taimakon addini, shi zai taimaka can, zai taimaka can, ashe ƴaƴan da matan baƙin ciki suke yi, me yasa yake ɗiban yau, yake yawan kyauta? Akwai matan ta ce wa mijinta, "Baba, abin da mai gida, kyautan da kake nan fa yayi yawa, kana yawan kyauta." Sai daga baya sai ya zo ya zauna yana tunani, ah, okay, wato tana ce mana in daina yawan kyauta saboda tana ganin na kwana biyu, sannan ko mutuwa na nan zuwa, idan na yana yawan kyauta zan rage mata kaso da kaso da ƴaƴanta zai rage mata kaso. Akwai ɗan da idan yara ko mutane suka zo neman taimako ko taimakon masallaci, bayan ya ansa sai su koma ce, "Baba, abin yayi yawa." Idan miliyan 10 zai bashi, "Kai baba, yayi yawa, ka ba su miliyan 1 kawai, ai aikin Allah na da yawa." Kullum abin da suke shine su hana ubansu yin aikin alkhairi. Saboda mene? Ba wajen suna son uban ba, a'a, kada uban ya kashe kuɗi yayi yawa, sannan ko wurin rabon gado kuma a samu gadon ba yawa. Yasa masu kuɗi, in kun lura da wannan, wasu za su ƴaƴanku za su gwada muku a fili, wasu kuma ba su taɓa gwada muku ba. Saboda haka mai kuɗi ya tabbatar da aikin alkhairi zai dinga, don ko ka bar kuɗin ma wa'innan yaran aikin banza zai su dinga shi. Akwai waɗanda Allah an bar musu, sun bar dukiya ɗin, kuma ƴaƴan su suna ta wadaka, suna ɗiban karuwai, suna ɗiban ƴan iskan gari, suna ɗiban mutanen banza, suna yawo daga wannan hotel zuwa wannan hotel. Ashe ke da nan kai mai kuɗi ne, da duk dabarar za ka yi ka gina wasu, ka gina masallatai, ka gina bayan Allah, ka gina dukkan wani abu, kai ka ba da wakafi, duk Allah zai karɓi wannan aiki din. Ashabul jannati, haka Allah ya jarbe ubansu, shine Allah ke ba mu labarin wato mutanen ashabul jannati cikin Alkur'ani. Ga uba mutumin ƙwarai, mutumin kirki, amma kuma Allah sai ya bashi ƴaƴa waɗanda wa'annan ƴaƴan kuma ba su gaji wato ainihin ubansu ba wurin aikin alkhairi. Suka ce to tunda ubansu idan lokaci yayi yakan ɗibi kaɗan ya ciyar da gida, sauran kuma ya je can ya raba ma miskinin mutanen da suka ce su ba za su yi wannan aikin ba, babanmu aiki yake shi nashi ya ƙare, ba za mu gaji babanmu ba wurin aikin alkhairi. Abin da kawai za mu yi shine za mu yi namu gaba ɗaya ma miskinan ma da ake taimaka musu ma a daina taimaka musu. Suka gaji gona, gona kuma ta yi kyau yadda aka saba. Me ya rage kuma? Su zartar da yadda ubansu ke. Suka ce a'a, sai suka ce ba za mu yi ba. Da suka ce ba za su yi ba, sai suka yi mitin, suka yi shawara cewa to wannan aikin ba a aje shi, saboda haka mu za mu ringa namu. Kai abin da ya faru shine idan gobe za mu yi wannan girbi, domin idan za a girbe gonan, shi ubansu yakan sanar da miskinai cewa maza maza a haɗu a can, a haɗu a gona, za mu girbe gobe, sannan kuma za mu yi abin da ya kamata, abin da aka saba za a yi. Sai miskine su taru, bayan Allah su taru, fakirai mabukata sai a taru, ana girbe shi sai a cire na gida, sannan kuma a cire a ba su nasu. Su da abin yayi suka ce to kar ma a gaya ma kowa ma ranar girbin, a yi shiru, kar a gaya ma kowa. Da suka yi shiru shikenan kuma ranar suka yi wayi gari da su je suna gobe da su je su yi wannan girbin da daddare, sai Allah ya turo mu iska, annoba ta zo ta kona gonan gabaki ɗaya, wuta ta zo ta kona gonan gabaki ɗaya. Saboda me? Saboda na farko sun ci amanan wa ubansu, aikin alkhairi da ubansu ke yi suka ce ba za su yi ba. Kaga dukiya ta samu matsala idan ya zamanto aikin alkhairin da aka saba yi da wannan dukiyan aka ce an janye shi, to dukiyar na ya samu matsala, ko a rasa ta gabaki ɗaya, ko kuma tana nan kuma ba ta da albarka. To sai Allah sai ba mu labarin wannan cikakken kissa din cikin Alkur'ani. Allah ke ce mana inna balawnahum kama balawna ashabal jannati is aqsamu la yasmunnaha musbihin. Mun jarraba su kamar yadda muka jarraba ma'abuta gona yayin da suka yi rantsuwa cewa za su ainihin sare, za su yi sare wannan gona din, wato ma'ana za su girbe ta, amma da asuba. Da ubansu da rana ake girbe gonan.
Da rana za a kira miskinai a komai da komai a girbe gona din. Su kuma suka ce a'a, da sassafe da asuba za a yi, kafin gari ya waye ma an gama komai, ba labari ba sanarwa. Ubansu yana sanarwa, sun ce ba su sanar ba. Ubansu yana yi da rana, suka ce ba su yi da rana ba, sai da asuba. Shine Allah ke ba mu labari. Da suka yi wannan alkawari, suka yi rantsuwa cewa wallahi ba za mu taɓa yarda da wannan abun ba, saboda haka da asuba za mu yanke shi. Sai Allah ke cewa wala yastas
ولا يستثنون.
Fa tafa alaiha ta'ifun.
فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون.
Allah ke cewa bayan sun yi rantsuwa cewa gobe za su yanke wannan gona, za su girbe wannan gona, amma wala yastasnun, ba su ma kawo Allah ciki ba, ba su ce ma insha Allahu ba, kawai suka ce za su yi wannan aiki din, ba wanda ke hana su, ba maganar ma iko na Ubangiji, ba su buƙatar wannan. Allah ke ce mana fatafa alaiha ta'ifun min rabbika hum na'imun. Mai wato dawafi mai kewaya ya zo ya kewaye daga Ubangijinka, wato mana gobara ta zo ta ƙone, ta ƙona wannan abin gabaki ɗaya, wa hum na'imun, su kuma suna bacci, ba san ma me yake faruwa ba. Fa asbahat kasari.
فأصبحت كالصريم.
Bayan ta wuta ya ƙone ta gabaki ɗaya, fa asbahat, sai gonan ta wayi gari ta yi baki kirin, kasarin, kaman ainihin wato duhun dare. Wato mana da ta ƙone, bayan ta ƙone kuma har ƙonewan ya lalace, ya yi tsanin da ana iya ganewa. Abdullahi dan Abbasin ke cewa wato al-lailu al-aswad, dare wato mai ainihin duhu, haka gonan ta koma kaman dare mai tsananin duhu, haka gonan ta koma. Saboda haka fatanadaw musbihin.
فتنادوا مصبحين.
Akan mene? Anigdu ala harthikum.
أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين.
Da asuba ta yi, fatanadaw, sai suna ta kiran junansu. Da asuba ta yi, fatanadaw musbihin, sai suna ta kiran junansu. Akan me suna kiran? Wane tashi mana, wane ka zo, anigdu ala harthikum, ku yi sammako zuwa ga wannan gonan naku, in kuntum sarimin, in kun kasance masu ainihin girbe wannan gona, ku yi gaggawa ku fito kan wannan gona, ku je ku yi don karme, saboda kada miskine su zo. Fandalaku wa hum yatahafat.
فانطلقوا وهم يتخافتون.
Me Allah ya dukulanna.
ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين.
Allah ya ce sai suka tafi suka kama hanya, wa hum yatahafatun, suna ta masu ainihin magana a ɓoye, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce mun shawara mai kyau, wannan ya ce a abin nan ya lalle kam gaskiya baba kam mun ga wotan baba. Don Allah ku dan rage mana magana nan, don Allah. Ai dole mu jira, karatun Qur'ani kake kuma dole mu jira, ba zai haɗa karatun Qur'ani guda biyu ba. So za mu ci gaba? To alhamdulillah ba damuwa. Na'am. Na'am. Eh to wannan kai za ka gaya musu kenan a darka ke. Zai ka gaya musu, ni ba zan iya magana ba. Yiwa yana roƙo don Allah ana karatu a yi shiru, kada ce don saboda ni nake karatu. So kowanne mutum ya ga dama zai iya surutun shi, wannan ba wani abu ba ne. Fandalku hum yatahafatun Allah yadkhulanna hal yawma alaikum miskin. Suna ta magana tsakanin su, suna cewa to lalle fa wato yau kam insha Allah babu wani miskine da zai shiga cikin gonakinku. Wagadau ala hardin qadirin.
وغدوا على حرد قادرين.
Sai su wayi gari ala hardin qadirin, akan wannan iko suke da shi, akan wannan niyya, akan cewa za su yi aikata wannan aiki. Alhardu malamai sun fassara shi da abubuwa guda uku. Wasu ka cewa alhardu sunan garin kenan, wanda muka ce gari ne wanda yake mil 6 tsakanin garin da San'ana, wato babban capital, babban birnin ƙasar Yemen a yau kenan. Wasu kuma ce a alhardu ma'ana wato wagadau ala hardi, ma'ana wagadau ala quwwatin, suka wayi gari akan wannan ƙarfin da suke da shi, wa shiddatin, da tsananin wannan ƙiyayyen da suke da shi kan miskinai, duka suka wayi gari akan wannan ɗin.
Hardin, wasu suka fasa da alhardu da ma'ana algaisu. Algais shine baƙin ciki. Wato ma'ana suka wayi gari akan wannan baƙin cikin kada miskinai su samu wani abu daga cikin wannan kaso na wannan gona. Haka suka wayi gari suna cikin baƙin ciki. Lalle lalle mu yi gaggawa, mu yi abin da ya kamata mu yi, saboda me? Saboda kada miskinai su samu. Idan miskini mabukaci ya samu wani abu a cikin gona, to wannan abun baƙin ciki na abun takaici ne. Wannan yana daga ciki. Ko yau idan Allah ya ba mutum dukiya, ko Allah ya ba shi kuɗi, ko Allah ya ba shi wani abu, idan ya cire kuɗi ya kyauta, akwai masu baƙin ciki, akwai masu cin takaici, suna ganin cewa yaya Alhaji wani zai ɗauki kuɗi ya ba mu wani, ya Alhaji wani zai ɗauki kuɗi ya ba mu wani. Suna cikin takaici da baƙin ciki, musamman mukarrabai su suke kewaye da manyan mutane, kullum suke hana aikin alkhairi. In za a yi suka yi abin wani ba son shi ba ne, wani na son yayi. Akwai masu kuɗin da ya son su yi aikin alkhairi, amma sai sun ɓoye kafin su yi aikin alkhairi din. Na farko, matan za su hana su. Na biyu, ƴaƴan suna iya hana su. Na uku, mukarrabai kuma suna na ƴan fada, kowane lokaci za su ga aikin alkhairi, amma yin aikin sharri ne wanda za ce Alhaji babu dama a yi shi, wannan ya kamata a yi shi, wannan ba wani abu ba ne. Haka abun ke tafiya. Ko da hukumance ne, ka ga mai girma gwamna na son ya alkhairi, sai ga wasu mugayen mutane wajen a yayi yawa, ranka dai ba ai talaka ba a mashi kyauta da yawa, akan bashi ne gurgurun abin zai ci. In ka ba su kuɗi, talakawa suka samu kuɗi a hannunsu, to fa da su zo su mana bore wata rana, a ba su da yunwa su ci ubansu. Akwai irinsu. Aikin kenan, suna gaya manyan masu kuɗi, kar ku yi abin nan, kar ku yi kaza. Ko da policy ne a gwamnati, ana son a kawo wani policy, kaga shugaba na da kyakkyawan niyya, kaga gwamna na kyakkyawan niyya, kaga wasu 'yan majalisa na da kyakkyawan niyya, amma wasu daga fada ce a'a, ai talaka akan bar shi ne ya sha wahala, akan bar talaka ne ya ji jiki. Idan ka wadata talakawa ga baki ɗaya da kuɗi, suka samu kuɗi, gobe ba za su iya abin nan ba. Saboda haka ɗaya daga cikin wato abin da ake yakan talaka da shi shine a bar shi cikin talauci, ya lalace ya lalace, ta yadda da an zo an ce ga naira ga 1000 ana buƙatan kuɗi, an gace to me gashi nan gashi. Wani talaka kuma zai sa ganye ne akan shi ranar zaɓe, ya ce to ni fa for sale ne, yawa duk wanda zai saye ni shikenan. Saboda an cusa mai talauci, an cusa masa damuwa, an cusa masa duk yana daga cikin policy na wasu mutane. Suna kyakkyawan niyya da yawa, daga mutane masu kuɗi na kan musu kuɗin goro. Idan muka musu kuɗin goro mun cutar da su. Amma sau da yawa za ga suna da kyakkyawan niyya da su yi aikin alkhairi, amma wasu sai su ce musu a'a, ba a yi. Shi talaka idan ka bashi ai babu abin nan. Sannan kuma sukan ce idan kana da makoci kar ka taimaka mishi. Idan ka taimaka mishi ko ka bashi jari, to fa zai yi ƙarfi. In yi ƙarfi kuma wane ne zai fito kan hanya yana ce ma ranka daɗe, sanda zuwa, ranka daɗe? Wa dai zo fadanka ya zo na ce maka yalla bai, yalla bai, yalla bai? Saboda haka a bar su cikin walakanci, a bar cikin talauci, su yi su wahala, su galabaita. To idan aka yi haka sai a ji daɗin murƙushe wuyansu, a ji daɗin ainihin abin nasu. Wata rana wani ke cewa wai an yi yajin aiki, ana zanga-zanga, ana zanga-zanga a wata ƙasa, wai an kara kuɗin biredi, an kara kuɗin biredi kuma ake ta zanga-zanga a ƙasa. Kaga kenan wannan kasan masha Allah ba su da matsala, wai damuwar su biredi. To mu nan biredi da biredi da ba biredi duk ɗaya na wurin mu, wannan ma ba shine damuwar mu ba. Amma wato wannan nufin sun koshi. Tun mu yanzu wake magana ma biredi, ba wani ke maganan biredi. So kenan akwai mugayen mutane a ɗamfare da masu kuɗi, a ɗamfare da malamai, domin akwai malamai suke da kuɗi, Allah ya ba su kuɗi, amma ba za ka taɓa jin ranar suka fitar da zakka ba. Allah ya ba su dukiya. Amma da ka tambaci a to ai ni malami ne bana fitar da zakka. Wa ya ga maka malami ya fitar da zakka? Malami dole ya fitar da zakka. Bai yiwuwa kana shiga manya-manyan motoci, kana shiga manya-manyan gidaje, ka ce ranar zakkan ka ma ba sani ba. Za a aiko zakka a Sultan Bello, ba wai mun ce ba su fitarwa ba ne, amma wani lokacin da ke ma su sani. Za a ce wani ya fitar zakka kaza, amma ba ka taɓa an ce Sheikh Dr. wani ya Sheikh wani, Alaramma wani, har da ku alarammomi, alaramma wani ya fitar zakka, baka jin labarin wannan. Kullum masu kuɗin da aka san su da can can suke fitar zakka, irin su Dabo Caccangi, irin su Makarfi da sauransu, su ake jin su kuma har yanzu baka taɓa jin wani sabon zakka ya zo ba. An fahimta ko? To saboda haka wannan kenan. Wayannan mutane Allah ya cigaba da ba mu labarin su, da suka je suka ga gonan, suka ga cewa ta ƙone, ta zama ta zama, sai Allah ke ce mai
فلما رأوها قالوا إنا لضالون.
Da suka ga je suka ga gona gashi ta ƙone, ta zama yadda ta zama, saboda suka ce qalu inna ladalun.
Lalle mu mun bace daga hanya. Ya iya yiwuwa ma ba nan ba ne. Mun bace daga hanya. Dan gafara kaɗan. Mun bace daga wannan hanya. Kila ba gonan ba ne, amma da suka gano cewa lalle ba bata suka yi ba, lalle suna kan hanya ne, kuma gonan ne wannan ba wata gona ba ne, sai suka ce bal nahnu.
بل نحن محرومون.
Suka ce yadda abin yake shine dai an haramta mana, mun fahimci an haramta mana samun amfanin wannan gona saboda aika aikan da suka yi. Qala awsaduhum.
قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون.
Sai babban su ke cewa alam akul lakum, shin dama ban gaya muku ba, laula tusabbihun, da dai ma kuna tasbihi ne, inda kuna tasbihi to da wani abin bai same ku ba. Ashe tasbihi yana maganin ko menene, kuma da ban samu wannan mummunan abin nan ba. Wasu malaman tafsiri sun ce laula tusabbihun, da ba don abin me yasa abin da ba da dai kun dinga tasbihi ne, suna nufin cewa da sun ce insha Allah ne. Tasbihi a nan an ce insha Allah, da sun ce da ban ce muku ba, wato kenan a lokacin suke wannan shawara din, shi babban su ya gano cewa akwai kuskure a ciki, saboda sai ce to ku ce insha Allah, domin ko menene za ku yi da ikon Allah kuke yi. Sai su kuma zama to ba su yi insha Allah ba. Saboda haka wasu malamai suka ce ai laula tusabbihun ana nufin saboda rashin cewa insha Allah din. Dama Allah riga ce mana wala yastasnun tun farko, su ba su ce insha Allah ba. A ce rashin insha Allah din shine rashin tasbihi din kenan. Qalu subhana rabbina.
قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين.
To a lokacin suke cewa Ubangijinmu tsarki ya tabbata ga Ubangijinmu, inna kunna zalimin, mun kasance azzalimai. Lokacin da suka yi tasbihi, lokacin suka gane kuran su, lokacin kuma alkalmi ya riga ya bushe, an ga an kona wannan dukiya, an kona wannan gonan tasu. Fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawun.
فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون.
Qalu ya wailana.
قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين.
Allah ke cewa fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamun, sai sashen su suka fuskanci sashi suna ta zargin juna. Qalu suna cewa ya wailana, kaiton mu, inna kunna tagin, mun kasance mun wuce gona da iri. Asa rabbuna.
عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها.
Na'am.
إنا إلى ربنا راغبون.
Suka ce wannan kuskuren da muka yi ya iya yiwuwa, wannan kuskuren da muka yi kuma muka yi tasbihi muka dawo ga Allah, ya iya yiwuwa Allah ya canza mana mafi alkhairi daga wannan. Inna ila rabbina ragibun, mu za ga Ubangiji masu kwaɗayi ne. Sun dawo ga Allah, sun yi tuba, sun gane cewa sun yi kuskure kenan, kuskuren da suka yi sun ga, amma kuma sun yi kuskure a lokacin da kuskure sun gane kuskuren su, a lokacin sun yi nadama, a lokacin nadama ba ta amfani, don an riga an kona wannan gonan gabaki ɗaya. Shine nadaman da mai dukiyan da zai yi dukiya, sannan kuma ya zamanto ƴaƴansa su gaji dukiya din, sannan kuma ba su aikin alkhairi a ciki ba. Lokacin da kuɗin zai kare gabaki ɗaya kaf, zai zama za su yi nadama. Tabbas wannan nadama, ka gaya ma dukkan ƴaƴan masu kuɗi da ke Najeriya, ka gaya musu gabaki ɗayansu, duk ɗan da ya ki bin aikin alkhairin da ubansa ke yi, ya ce ba zai yi ba saboda ya gaji dukiya, to ya tabbatar cewa wallahi dukiyan gado bai kaiwa ko ina. Dukiyan gado bai kaiwa ko ina, tabbas sai ya nadama, za su kare. Gwanda ma da ya aikin alkhairi shine da shine zai gani. Sannan kuma bayan sun kare zai ga jarabawa a duniya, bayan sun kare kuma za su je su gamu da ubansa ranar tashi alkiyama, kuma uban nan ba zai farin ciki da shi ba. Mutane sun ɗauka akan cewa fusa ta iyaye in suna da rai ne kawai. A cikin kabarinsu idan ka saba musu kamar abin da bai daɗi, su suna ji, kuma za su ci gaba da jin abin bai musu daɗi ba. Ashe kenan sabon iyaye ba wai sai suna da rai kawai ba, a'a, har in sun mutu ma in aka saba musu labari na kai musu, kuma ba su daɗin wannan abin. Bismillah.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح.
إله إلا الله.
La ilaha illallah. To, ƴan uwa musulmai, a ƙarshe, ni ne za ka mun abin nan?
Ya shiga ta fara ta gida mana.
Ƴan uwa musulmai, ga ƴan agaji nan, alhamdulillahi, sun ce a sanar da ku cewa ga sunan da akwatuna wanda aka saba neman taimako fi sabilillahi, wanda wannan taimako din yana taimakawa ƙwarai da gaske daga ainihin wato ayyukan da ake yi na masallaci, wanda a aikin masallaci kun ga yadda ake ke ta tafiya, da fatan Allah ya karɓi wato ayyukan ibadanmu. To ga Alarama ya fara. To Alarama dai ya yi kalubalance ne cewa in sa. To ni ka kawo mu, to shikenan. To ga Alarama ya fara, ni ma a kawo, ni ma in fara. Ni ma a haɗa da ni. To ga wani ban Allah na son ya sa go. Kai mishi dattijo dai yana son ya sa, sai ka kawo min, ni ma sai in sa nawa, amma nawa goye zan sa. Ya sa harkar namu ta almaji a kai kuma har taba ma ajihu. To wannan taimakon da ake yi, kun ga ba kamar taimaka mana yake ba. Yan wana musulmai, a watan yau ga kididdigan abin da aka samu na wata 4, wato kwata. Akan ce an kai kwata ko? A kowane shekara akan raba shekara gida uku. Wata 4 na farko, wata 4 na biyu, wata 4 na ƙarshe. To a wata 4 na farko, don kun san muna lissafin miladiya ne. A Janawari, wato watan farko, an samu 507,970, wato ma'ana 507,970. A watan biyu kuma, a watan biyu an samu wato kuɗi, ba sai na fasa su kowane sati ba saboda lokaci, an samu 432,215, wato 432,205, 215 kai. A watan biyu kenan. A watan uku gaba ɗaya an samu wato 388,625. To idan aka lura ga abin ya ɗan fara ɗan saukowa. Daga January an samu kuɗi mai yawa, sai February aka samu kuɗi wato bai kai wancan ba. Ya iya yiwuwa akwai ɗan kurakuran da aka gaya min cewa an samu. Kurakuran shine ba a fito, akwai lokacin da aka makara ba a fito da akwatunan da wuri ba. Sannan kuma wani lokaci kuma masu yin wa'azi su ma sukan taimaka kuɗin yayi ƙasa. Saboda mafi yawa ba su cika dama su gaya ma jama'a cewa ga masu akwatuna sun wuce suna abin nan ba. To wannan ma ya taimaka. Watan uku shine aka samu ɗari, ina jin watan uku ne aka samu wannan, aka fi samun wannan matsala. Akwai da ke a watan uku ba malamai ba ne, a kuskure na jin daga ɓangaren mu ne, tunda a lokacin makullin bai kusa, ba a samu 'yan agaji ba samu sun cire akwatunan da wuri ba. Sai watan huɗu wanda ya wuce kuma sai aka yi hoɓɓasa, kuma sai aka ƙara aka samu 418,000, wato ma'ana 418,620. To sannan kuma wani abun, wato abun godiya da kuma gode ma Allah da su kuma 'yan agaji, gaskiya 'yan agajinmu sun cancanta a ainihin wato a yaba musu. A idi da muka je idi, an samu kuɗi a idi 210,000, wato 210,000 kenan, da kuma 135. Duka wa'innan muna magana abin da 'yan agaji suka tara kenan. Yanzu idan ka ɗauki alkalami ka haɗa, ko da ke ban haɗa ba, ka haɗa na farko dubu, watan farko, wani mana lissafi, watan farko January 507,970, sai a ce plus wata na biyu February 432,215, sai a sake sa plus kuma, ina fata wannan mana ko, na uku 388,625, sannan kuma wata na huɗu wanda muka fita 418,620. A ji wani ya mana lissafi. Sannan kuma sai ya kara da na ran idi. To na ran idi shine 210,135. Ina ganin kuɗin zai kai kusan miliyan 1 da abun nan ko?
Kila wanda ya mana lissafi zai ga zai kai wanda da ya yi lissafi a lissafi. To a taƙaice dai wannan wato shine abin da aka samu a wata 4, wanda cikin wannan wata hudun gaskiya mun gode, mun gode, mun gode ma Allah, sannan kuma muna muku godiya saboda wannan abin da kuke ta yi. Ni ba kama akwati na sa na ba har yanzu. Saboda haka yan uwana musulmi, wannan lissafin da muke yi muna lissafi ne akan abin da yan agaji suka tara, amma akwai wasu bayin Allah wanda suke sawa ta ɓangaren account number ga sunan. Ta ɓangaren account number kam a gaskiya abin da aka samu ya kai 300,000 ƙanana ƙanana. Wannan ya jefa ₦100, naira 2,000, 1,000. Akwai wani mutum ba za a ambaci sunansa ba, na son faɗa sai ce don Allah karan faɗi sunan shi. Ya je wurin aikin shi ya ba da instruction, direct instruction, deduct from the source. A je inda ake yin albashi duk wata in yayi sai a cire 5,000 daga albashinsa a tura asusun Sultan Bello. Wani mutum yana nan, wani bawan Allah yana aiki na wani wuri, ya ba da wannan abin. In aka tura kuma ya ce min duk ranar da na buɗe account ban gani ba to shikenan in gaya masa. Na ce masa yau kusan shekara 2 kenan yake ta wannan aiki na alkhairi. Muna kira ga yan uwa musulmai, wani lokaci cire kuɗin yakan ɗan yi tauri, amma idan ka ce ka ba da kai ko a bankin ka ne ma, in ka je banki ka ce ga account ɗina kowane wata a ringa cire ₦50 a sa a cikin account kaza, za su zata maka da shi. Instruction ne kawai za ka bayar. To gana akwati. Wannan Nasiru ka kalli can mana kuma kana ka sa min ido ka wata nan abin don Allah yake yaya, ba wai ana yi ne don saboda mutane su gane ba. Ba harkan ba siyasa ba ce balle a yi don saboda a gani. Na dai na sa na alhamdulillah na fara, an fara da ni kuma an yi abun nan. Ga sunan sun isa baya, suna nan Allah ya fara, to Allah ya saka da alkhairi. Ga sunan sun isa baya ga baki ɗaya suna ta neman taimako don Allah ayi. Kun ga abubuwan ku ga yadda muke amfani da shi. Kuma albashi yanzu alhamdulillah abin da ya shafi albashi dai Sultan Bello ta fi ƙarfin magana albashi. Amma kuma akwai sauran overhead abubuwa kamar gyare-gyare. Amma in dai babban aiki ne yadda muka faɗa muka ce ba sai an kawo mana kuɗi mu yi babban aiki ba. Idan kana da aikin da za ka yi, ka zo a gwada maka wannan wuri. Kamar yanzu wannan bawan Allah, kun ga dai ba musulmi ba ne, amma saboda kyakkyawan zuciya yake da shi, wanda yana ganin kowa ɗaya ne a wurin shi. Saboda haka gashi ya zo yana gina mana, kun ga ginin ya tafi kuma cikin ikon Allah abu na tafiya cikin hankali. Wannan ginin ba kar na'am. Ok, yanzu kana yaɗa shi live ne ko? Live kake yadawa. To wani bawan Allah ya ce tunda ana yada karatun nan yanzu da muke magana live ne ake tura karatun. A Sultan Bello tana yada karatun duk malamin da ke karatu live. Ni kuma ta ɓangare na nima duk inda nake karatu nakan yi ƙoƙarin yada shi live inda ake yi. Kenan live din gida biyu ne, da ɓangare na da ɓangaren masallacin Sultan Bello. Sai suka buƙaci cewa to a faɗa mana account number din saboda a yi abin nan. To account number din shine 0 0 0 0, wato mana 0 guda huɗu, sifili guda huɗu kenan, sai 48 48 59 08. Ai abun yana kaina ne ai. Kullum magana ɗaya na magana ɗaya. Ai ko bace ka tada ni zan iya manta account na wani kaina, amma ba zan manta account na Sultan Bello ba. Domin me? Saboda nan ne kuɗin ke zuwa mana. Saboda haka gwamnan manta na ko bacci ka tashi Sultan Bello account ɗin tana wani sai ce kaza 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 sai in baka da kama. Saboda haka duniya su ji wanda ke ƙoƙarin taimakawa, wanda zai irin wancan aikin da wa'ancan bayan Allah suke yi, suna nan suna ta yi. Saboda haka Allah ya saka masa da alkhairi. Na sunan account number ɗin kenan. Banki ɗin Jaiz Bank ne. Jaiz Bank shine sunan banki ɗin. Sannan kuma a sunan da zai fita ga rubuta Sultan Bello Mosque Management Board. Da ga kalmar Sultan Bello Mosque Management Board suna kenan. Sannan kuma banki, sannan kuma ga wannan abun nan. Yan wana musulmai, muna fatan ayyukan da muka yi na alkhairi Allah ka karɓa mana, sannan kuma kurakuran da muka yi Allah ka yafe mana. Yan wana musulmai, akwai wani abu mai muhimmanci wanda mun fara magana a can filin mu na Idi. Yan wana musulmai wanda ba su zo da wuri ba a filin Idi, na yi wani bayani. Wani bayani ne shine ku je ku duba filin mu na Idi. Filin mu na Idi katanga daga wannan gefe ta gefen wato a Arewa House ya dangana can ƙarshe babu katanga a wannan wurin. Me ya faru? Lokacin da hukuma za ta yi aikin hanya, tabbas ta zo ta sanar da mu, kuma har an ba mu Abin da ya kamata a bamu kuma mun karɓa, kuma kwamitin masallaci ta san da wannan, kuma har mun shiga cikin account ɗinmu na Sultan Bello. Muna ƙoƙarin za mu fara wannan aiki, sai su wa'inda aka ba su aikin sai suka kange wannan wurin gabaki ɗaya, suka kange shi. Haka muka zauna da su. Bayan an kange, mun je mun zauna mun yi magana da su, muka ce, to idan kuka tashi ya za ku yi mana? Suka ce za su bar mana komi, za su bar mana wannan kadan. Muce to mun gode, alhamdulillah, alhamdulillah. Saboda haka tunda ko mun samu bayanin cewa za a bar mana komi, kuɗin da muka samu daga gwamnati na abin da ya shafi abin nan aikin da aka yi mana, sai muka sa shi a asusu ko muka ci gaba da amfani da shi. Sauran aikace aikace da ya shafi masallaci muka ci gaba da yi, saboda mun sake jikin mun sakankance cewa komai lafiya lau. Bayan sun gama kuma, sai ga kuma wasu mutane, kafin ma su gama, sai ga wasu mutane sun zo da buhunan shinkafa da masara, abin nan an ce masara ne kawai, masara, suka zo da buhunan masara suka jibge shi a wannan wurin. Su ma suka ce to tunda abin ya zama to haka, za su sa katanga, domin wa'incan sun fara tashi kenan. Su kuma suka ce to sauran abin da aka bari na katanga din ba zai ishe su, suna buƙatar security sosai. Saboda haka sai suka ce to za su sa katanga. Muka ce babu damu. Bayan sun sa katanga kuma da dawo ga katangan babu waya ne mai ƙarfi wanda ba wanda ya shiga cikin wannan babu waya din. Saboda haka muka sake neman su kuma muka yi magana su, muka ce to ku taimaka mana, idan kun tafi ku bar mana. Suka ce a wannan abu mai sauƙi, ai aikin Allah ne, aikin addini, kaza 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 dai suke mana magana masu daɗi. Muka ce to babu damuwa. Mu kuma muka sake jiki muka ci gaba da harkokin mu. Bayan sun gama suka tafi, sai muka wayi gari, bayan sun tafi washe gari muka zo muka samu babu komai, wayan fa asba harkar sarim kingina, babu komai. Shin kwashewan wane ne ya kwashe shi ne ba mu sani ba. Shin sun bar mana ne? Mutanen anguwa suka zo, mutanen gari suka zo suka ce, ina son in ce ɓata gari, suka zo suka ciccire wayan, domin akwai karafuna a jiki, akwai kaza. Wala mu kuma mun waye gari kuma ga babu komai a wannan wurin. Fatana don musbihim kin mu ma sai kuma fara to me ya faru ne, yaya aka yi, ya aka yi, me ya faru? Wallahi babu bayani har yau muke muku maganar nan, babu wanda ya ɗauki alhakin wannan. Su kuma mun neme su mu ji ta bakin su, yaya wannan abin, shin kun bar mana ne ko kuma kun kwashe da kanku ne? Idan muka ce sun cire, mun masu sharri, don ba mu san magana ba, ma ci ayi bincike. In kuma muka ce a'a, wasu ne mutane, ko kuma ce ɓata gari ne daga gari ko suka cire wannan abun, su ma mun yi masu sharri. A taƙaice dai gaba ɗaya ba wanda ya san me ya faru, wallahu alam. Duk hanyar da za mu bi mu tambaye su ba mu same su, dama sun zo daga wasu wurare ne. Saboda haka yan uwa musulmai, wannan shine hakika na abin da ke ciki. Mun yi adalci ne tsaka tsakiya, saboda me? Saboda kada wannan ya ce ba masa adalci ba, wannan ya ce ba masa adalci ba. Wannan halin muke ciki kenan. Saboda haka a filin idin sai muka ce to alhamdulillah, tun abin ya faru haka, ya zama to kawai mutanen gari, jama'a su zo su taimaka, su taimaka. In wanda zai yi ginin da kanshi ne ya zo ya yi ginin da kanshi. In mutum na son a gaya masa menene estimate din, in an samu estimate ga irin abin da zai iya bayarwa. Amma mu ga mu na masallaci, babban abin da muka fi so shine idan aiki ya kai aiki babba irin wannan, to mukan roki Allah, mukan yi fatan mutum ya zo ya yi aikin da kanshi, ya fi zama alkhairi. Wannan filin idi, kun ga yanzu mun yi ƙaramin sallah ciki ko? Hankali kwance a ƙaramin sallar da muka yi. Dawo ga har mutane suna cewa ba a taɓa cika a masallaci na Sultan Bello tun tarihin kafa Sultan Bello, ba a taɓa cika kamar wannan shekara ba. Sai nake cewa a'a, ya ayyuwa ba ku yi lissafi da ya kamata ba. Abin da yasa jama'a ke gan cewa ba taɓa cika irin na wannan shekara ba, saboda can baya inda ake kashi, ake fitsari, ake abubuwa iri-iri, an share wannan wurin, jama'a sun kai har wannan wurin sun yi sallah. Saboda da ka daga idonka sai inda idonka ya tsaya, za ga ko ina ne jama'a ne, ko ta ina a cike, an cike, an yi amfani da wannan fili ga baki ɗaya. To abin damuwa shine wannan katangan idan ba mu yi shi ba, to na daga nan zuwa sallan idi mai zuwa za ga wurin ya cike da kashi. Damina muke ciki, za a sake samun kuma ciyawa su fita, a sake samun wurin ɓuyan a ainihin wato a makiya Allah masu barna. Saboda haka abin da zai faru kenan. Muna kira ga yan uwa musulmai da wanda suke jin mu, da suke nesa, da wanda karatun ke kai musu, tunda ana live ne, ga aikin alkhairi, ga aikin lada ya zo, Ko mutum ya zo yi da kanshi, ko mutum ya zo yi iya abin da zai yi. Wani siminti zai iya kawowa, babu laifi, za mu karba. Wani zai kawo block ne, babu laifi, za mu karba. Wanda ya zo ce a'a, yana buƙatar a gaya mashi estimate ɗin, ga iya abin da zai iya bayarwa, ya bayar. Amma muna roko in zai yiwu mutum ya kawo ya yi abin da kanshi. Kai ko da rabi ne, ko da kwata za ka iya yi, za ka iya gina kwata na wannan abun, ka zo ka yi, babu laifi. Allah zai kawo wasu kuma su ƙara gini su kai gaba. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma ga kofofin nan, kun ga kofofi yanzu masallacin Idi a bayyane yake, a fili yake. Kofofin shiga shi ma haka haka muka yi da su. Suka ce kofofin nan bai da security, suka ce za su cire su sa nasu. Suka cire suka sa nasu. Muka waye gari kuma babu kofofin, ba namu ba nasu. To yan wana musulmai, muna fatan wa'inda wato za su iya taimakawa, ƙofa abu da yake. Yanzu mun fi damuwa da halin da filin Idi muke ciki, domin idan abubuwa suka ci gaba haka sai mun zo mun ce wayo Allah, sai an ce ma gwanda lokacin da ma ake da kofofi din. Yanzu babu ƙofa, kowa na iya shiga filin Idi yayi abin da ya ga dama ya fita. Saboda haka yan uwana musulmai, mu kare dukiyarmu, dukiyar masallaci ne dukkan mu gabaki ɗaya.
Wani ya fara ba da nashi.
Na?
Wani bawan Allah ya fara ba nashi.
Na me? Na filin Idi? To a sa a cikin abin nan, ina yan agajin nan su zo su sa dan taking note cewa akwai 1,000 na filin Idi. Saboda haka ƙofa abu da yake, ko da ba na nan, ko kuma in ce duk wanda ka samu, idan ka samu liman duk ɗaya ne, idan ka same ni duk ɗaya ne. Kai idan ka ce za ka kai taimakon ma gidan ainihin kakan namu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ka kai, duk ɗaya ne, zai shigo hannunmu. Ga manya-manyan mutane amintattu, sannan kuma akwai 'yan kwamitin masallaci, duk wanda aka samu aka bashi, na tabbatar insha Allah za a kawo. Ga Tukur Mamu ɗan jarida, kullum yana tare da wannan makaranta kowane lokaci, amma ɗan jarida kusan kowa ya san shi. Idan ma mutum zai kawo ta hannun shi, zai kawo mana, kuma na tabbatar kuma zai ɗora nashi a kai akan ma wanda aka kawo din. Kuma muka yi sa'a ma kila zai ɗauke ainihin abin gabaki ɗaya. Da fatan Allah ya karɓi ayyukanmu na alkhairi.
Ni ma ina so in taimaka.
Na'am.
Ya ce don Allah a bani account na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Foundation, duk wata in Allah da na yi ma Allah alƙawari zan dinga sarawa. Na kira liman, na ce liman ya kawo account, aka ba shi account, ina gani ya fara sawa. To irin wannan ayyuka na alkhairi suna da yawa. To nuran ala nur, Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi yanzu ya kira da ya ce to shi ma wajen filin Idi ya karantar da mu, ya yi wa'azi, ya yi aikin alkhairi, ya ce shi ma ya ba da 10,000. Muna fatan Allah ya saka mana da alkhairi. Irin wayannan ayyuka na alkhairi an yi su a azumi, an taimaki bayan Allah. Duk wayanda suka yi, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya fi mu sanin su, Allah ka biya su, ka bayyana da fuskokinmu a cikin gidan aljanna Firdausi. Akwai wani bawan Allah ya kawo ₦200, ya ce yana fatan a sa shi addu'a, Allah ka biya mai bukatun shi na alkhairi. Ita ma wata baiwa Allah, ita ma ta kawo ₦200, ta ce a sa cikin asusu, Allah ya ji kan iyayenta, biya mata bukatunta na alkhairi. Yaronta da Allah ya rasuwa, Allah ya mai rahama.
Ina akwatin nan?
So don haka fatan da muke yi, ƙoƙari, kun ga rana waje na gaya muku Juma'a da za mu yi ba cikin azumi ba ne.
Na?
To yanzu ga mun fita azumi, kada aikin alkhairi ya yake. Muna fata Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya yi fuskokin mu a gidan aljanna Firdausi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Bismillah.
To, dama abin da muke son mu ce shine za mu haɗu mu yi mitin, za mu ga cewa to shin za a buɗe wani asusu ne musamman na idin ko kuma akwai da dinga shigarwa ne. Insha Allah duk wanda ya bayar akan maganar Idi, insha Allah za a abin nan. Mun gode Sheikh, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Kuma muna kira, to kun ga malamai kenan. Yanzu malamai suna hoɓɓasa banda karatu kuma sake ba da taimakawa fi sabilillahi. Wani abun godiya ne ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi. Na sa 50 a kai, 50,000 a kan na malam insha Allah.
Farawa ne wallahi.
Wannan farawa da shi za a fara insha Allah. To Allah ya taimaka baki ɗaya. Duk yadda ake yanzu da taƙaice dai a yau yanzu nan na ce mun samu kusan 60,000 202 ko? A yanzu dai kina nufi a yanzu da muka launching, babanmu ya fara, mu kuma ƴaƴanmu mun fara. Saboda haka ƴaƴa mu ci gaba da yi gabaki ɗaya. Dama ne shugaban ɗalibai, saboda haka na fara ɗalibai gabaki ɗaya. Ya kamata ɗalibai su fara, da su za a fara, saboda sati mai zuwa mu ce ɗaliban malam sun bi koyi da malamin su, su ma ga nasu ma sun bayar. Da fatan Allah ya karɓi ba don mu.
Nasiru ɗan agaji ya ba da 5,000.
Nasiru ɗan agaji, dama bai gaji ba, ɗan agaji ne wanda bai gaji ba, ya ƙara 5,000 lakadan ko?
Eh, a lakadan bari in biya.
A ai faɗan tunda malam ka ai malam ne ya sa mana allura ai.
Dan agaji ma ya ba da 5,000.
Eh, Dr. Ahmad Gumi ya sa mana, ku saurara, ya mana allura, saboda haka mu ma mun tada alluran. Dan agaji shi ma kar a riga shi, ya ba da 5,000, gashi ma yana ƙirgawa zai bani. Saboda ga 50 aurina, ga biyar, ga alhamdulillah. Allah ya sa kafin a gama sallah an kai 100 a fara da aiki insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Min salati wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, wannan ƙasa da muke ciki, Allah kawo mana zaman lafiya. To ga 1,000. Allah ya kawo mana zaman lafiya wannan ƙasa.
Na ibi na Sultan Bello shi ma ya ba da ₦500, Allah ya saka mai.
A'a, Allah rama, Allah ya saka da alkhairi. Duk wanda suka yi taimako da su ne taimako da suke tura ta account, Allah ka biya musu bukatunsu.
Amin.
Allah kuma ka saka musu da alkhairi.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ina ganin ma gwanda a ba mu treasurer, tunda treasurer na kusa, kawai ba mu baka.